To shi yasa ko ga cewa yan bid'a sun yi asara gaba ɗayan rayuwarsu kwata-kwata. Ɗan bid'a babu alheri a cikin rayuwar shi, saboda shi wato hadisi maudu'i, hadisin ƙarya, to shine nakiya mafi zaƙi a bakin ɗan bid'a. Hadisin ƙarya yana yi mishi zaƙin tsiya, ɗaya kenan. Sannan kuma hadisai sahihai suna yi mishi ciwo a cikin zuciya. To sai ya zama duk ɗan bid'a zai waye gari ranar alkiyama kwata-kwata bai bauta wa Allah baki ɗaya ba, tunda bai bauta Allah da abin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahihan hadisai sai ya tunkuɗe ma'anarsu, ya ta'awilance, ba zai aiki da su yadda suka zo ba. Hadisai na ƙarya kuma sai ya ɗibo su da su yake yin aiki. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? Yanzu gashi nan ana ta wahalar da tsofaffi, suna ta azumin tsofaffi, suna ta yin azumin tsofaffi. Kuma wannan azumi daga maguzawa aka gado shi, aka zo aka gaji wannan azumi daga maguzawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su ya hana su. Da ya hana su yin wannan azumi, sai zamanin Sayyidina Abubakar sai suka dawo suna yi. Abubakar ya samu matan shi su ne, sai ya sa suka karya wannan azumi. Sayyidina Umar zamanin shi suka sake ɗauko wannan bid'ar. Haka abin yake lokaci lokaci, sai a samu wani shege da sunan malanta sai zo ya ce zai raya wannan abu. Mun fahimci wannan ko? Sai zo ya ta kawowa. Sayyidina Umar ba wasa, bulala, sai ya ɗauki bulala, in ya je ya same ka, me kake? Azumin tsofaffi, rinka tafka maka, ci abinci almiri, rinka tafka maka. Ka je ka ɗauki littafin Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab Al-Hanbali, ya ce har farfasa musu bayan hannu yake nan yana dukan su da tsabga, ya ce ka karya azumin tukuna. To amma ya aka yi ƙasar mu an zauna ba a san ilimin hadisi ba, waɗannan hadisai tarkacen banza da wofi aka jawo ake ta gaya mutane. Hadisai matattu ake bauta Allah da su a ƙasar mu. Sai a ce in kai sallah da naɗi raka'a biyu ta fi raka'a 70 babu naɗi. Sallah raka'a biyu ta mai mata ta fi sallah raka'a biyu da 70 ta gwauro. Duk wannan hayaniya da bankaura ne. Shirarukum uzabukum, gwagwaran ku su ne masharrantanku. Duk yaushe manzo Allah zai faɗi wannan magana? Duk karatun manzo Allah ya tsaya yana magana akan waɗannan hayaniya da bankaura. Hamlul asa sunnatul anbiya wa alamatul mu'min, yawo da sanda sunnan annabawa, alamar abin nan, alamar mumini. Duk hayaniya da bankaura ne waɗannan hadisai. Addikul abyad sadiqi, wai farin zakara abokina ne, in ji manzon Allah. Duk manzon Allah ya watsar da sa Abubakar ya koma farin zakara shine abokin shi, nama kawai, meat. Saboda Allah. Waɗannan hadisai waɗanda suka kaga su sun kasu kashi da yawa. Akwai zindiƙai azzanadiqa, waɗanda suke kafirai ne dama, sai suka shigo addinin musulunci. Dan me? Sun yi iya yadda za su yi makirci daga waje su lalata shi, sun kasa, sai suka shigo cikin addinin musulunci. Dan me? Don in suka shigo addinin musulunci ɗin nan za a amince da su, su ne za su zauna su ta kai da komowa da hidimar musulunci. To sai zo suna kawo irin wannan abubuwa na maguzancin su. To irin waɗannan ne suka zo suka kawo wannan tarkacen azumi fa da hayaniya fa. Za a samu wani lokaci za a ƙara wayewa da mutane kai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Suka zo suka kawo waɗannan hayaniya. Azumin nan na tsofaffi fa, waɗannan matattun hadisai sun nuna wai har ya fi azumin Ramadanu daraja. Azumin tsofaffi, wanda yake yin azumin tsofaffi wai ba za a bar shi ma a kabari ba, za a ɗauke shi, za ka mugu jahannama kenan. Mun fahimta? Wai Allah ya kira azumin tsofaffi, da ya kira shi zo, wai sai fashe wa Allah da dariya. To kaga mara kunya kenan, mara kunya ne watan kenan. To duk haka waɗannan hadisai suke. Tafi ka je ka ɗauki littafin Allah Ali al-Masnuna masnu'a fil ahadith al-mawdu'a. Amma kawai mutum ya zauna, ku zauna kawai kuna karantar da mutane maguzanci. Ku tuna yanzu zamanin musulunci ake fa, ba maguzanci ake ba. Ba zai yiwu ku zo kuna reviving din maguzanci ba, ku zo kuna raya maguzancin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo rusa shi ba. To irin waɗannan zanadika kenan. Akwai kuma waɗanda suke su kuma jahilai ne, amma akwai son malanta. Ga jahilci, ga son bautawa Allah. Kuma mutane su duk wanda so gani ya zo ya dukunkune da dauɗa, kunkunniya na zubo mishi, ya yi daka-daka, sai su ɗauka wai bawan Allah ne. Shi kuma a yadda yake gani shi ba zai iya ƙarya ba, haka yake ga kowa ba zai iya ƙarya ba. Sai ƴan iska sai su je su ƙago hadisansu, sai su zo sai su mai da shi shine dillali. Shi ya amince da su, yana ga ba za su yi wa annabi ƙarya ba. Su kuma sai ainihin su karɓa, su kuma mutane sun amince da su, su kuma sai su miƙe su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alharisatu tashuddul mi'zar, wai nakiya tana maganin ciwon mara. Aka bincika sai aka nakiyar matar shi ce ta kwantai, ya rasa yadda zai shigar da ita, sai tashi ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alharisatu tashuddul mi'zar.
Ai na kiya na maganin ciwon mara, haba yanzu nan jahilai suka wawashe ta, shikenan. To duk irin waɗannan hadisai ka gani, to waɗannan duk sun zo. Akwai kuma waɗanda za su ƙago wasu hadisai ne dan in ka ga musuluncin ma ka ɗauka kamar wasan yara ne. Wai Allah madaukakin sarki sanda ya halicci huruful hijaiya gaba ɗaya, alifin, ba'un, ta'un, har zuwa ƙarshen huruf, sai ya ce dukkan su zo su yi mashi sujuda. Kowane harafi ya zo ya sujuda, wai sai alu sai ya ce shi ba zai sujuda ba, sai Allah ya ce to na baka a tsaye har yawmal qiyama. Shi yasa sai ga alu a tsaye, kowa a zaune. Yaushe manzon Allah zai faɗi wannan? To ku rinka jawo wa mutane hadisai sahihai mana. Amma waɗannan littafai, Tambihul Ghafilina, Durratun Nasihina, duk littattafai ne baki ɗaya matsiyatan littattafai waɗanda suka lalata addinin musulunci a ƙasar nan tamu. Tanqihul Qawli na Suyuti duk hayaniya da bankaura ne. Al-Imam al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali halitta Ibn Hajar mai Bulugul Maram yana da littafi yau shekarar shi 600 da wani abu da rasuwa. Yana da littafi da ya sa mishi Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab, bayyana abin mamaki na irin matattun hadisai da suka zo game da azumin tsofaffi. Ko ka taba ganin wannan littafi? Ka je ka neme shi mana, mai Bulugul Maram ya rubuta shi, ka je ka ga abin mamaki. Yace babu wani hadisi kwata-kwata da ya inganta, ya ce dukkan su matattun hadisai ne. Yace kuma manyan malamai sun riga yana akan hukuncin haka. Ya kawo ainihin al-Imam al-Harawi, babban malami cikin malaman Malikiya. To je ka ɗauki littafin As-Saiful Qati lin Niza, littafin As-Sunan wal Mubtadi'at, ga sunan manya manyan littattafai. Amma sai ka tsaya wannan Durratun Nasihina. Durratun Nasihina daga Bible yake ɗibo abubuwa na Larabci yake kawo maka, sai a ce wa hukiya annan ra'atan bi Baitul Maqdisi, an ruwaito an ce an wa hukiya, me hukiya? Tatsuniya. Wa hukiya, in baka san ilimin mustalahil hadisi ba, hatta da kalma ana raunana hadisi. A cikin ilimin hadisi in aka ce hukiya, ruwiya, kila, an ruwaito, an ce, an hikaito, wannan mataccen hadisi ne. To ku je ku yi karatu. Amma ka zauna a nan muciya da kiki da kai, ka wuni gudu da mashin, sannan da daddare ka zo ka ce zaka zama malami. Tarumul izza thumma tanamu laylan, ka kwana bacci kuma shikenan ka zama malami, gari ya waye. Yaya akai haka? A ina ka je kai karatu? Ku da karatun ku bai kai ko Ishmawi ba, yaushe za ku ce za ku hukunta hadisai? Ku je ku yi karatu na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alkitabu was sunna, ku san menene alqur'ani, yaya qira'at din shi suke, yaya ulum din shi suke, yaya ake tafsirin shi, ya ake fitar da ahkamul qur'an, waɗanne irin hukunce hukunce ake iya istinbati ya qur'ani da ijtihadi. Sa'annan ku zo ku san sunna, yaya ake tace hadisai, ya ake karatun su, waɗanne ake aiki da su, waɗanne ne ba a aiki da su. Duk kun sai kun san waɗannan jumlatan wa tafsilan. In ba haka ba, har abada duk wanda ya ce maka malami yayi laifi a cikin ilimi. To malanta ta yi arha ne a cikin ƙasa Hausa kawai. Amma ku daina bautar da mutane Allah da abin da bai inganta ba. Idan da gaske ne kuke son mutane su rinka yin waɗannan azumummuka, ga azumummuka da manzon Allah ya zo da su, me yasa ba ku kan ba masu? Ka miƙe ka ce ku rinka yin azumi duk ranar Litinin da ranar Alhamis, duk duniyar nan wanda ya maka raddi zaka kana kwance zaka ji ana kare ka. Hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah yana azumi duk ranar Alhamis duk ranar Litinin. Aka ce me yasa? Yace ranar Alhamis da ranar Litinin Allah zai tattaro dukkan ayyukanka da kai baki ɗaya, sai ya zo sai ainihin ya gafarta maka. Yace to ina so a same ni ina azumi dan Allah ya gafarta mini. Ga azumin Annabi Dawuda, yau kai azumi gobe ka ci abinci, yana nan cikin Bukhari. Ga azumi na watanni cikin wata kwanaki 3, ranar 13, ranar 14, ranar 15, manzon Allah sunanta wannan, yana nan cikin Sahihul Bukhari. Sa'an nan ga azumin muka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta, kamar waɗannan azumin muka, kamar azumin Ashura ko azumin Tasu'a, duk waɗannan suna cikin ainihin sunna. To me yasa da aka watsar da wannan? Ina azumin Arafa? Manzon Allah ya ce kai azumin Arafa za a kankara zunubanka waɗanda suka gabata na shekara guda. Duk wannan ba azumi ba ne? To don haka malaman musulunci suka ce yin azumi a cikin wannan wata ɗin bai halatta ba, sai dai dama in ka saba yin azuminka din ran Alhamis, ran Litinin zaka ci gaba a wannan wata. Ka saba yin azumi uku a wata ɗin nan, zaka iya yi cikin wannan wata, ko zaka yi ramuwar azumi. Amma ka ce wai zaka yi azumi saboda Rajab na da falala, babu da ɗai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa yin azumi a cikin wannan wata da nufin wannan falala ba. Ka je ka ɗauki littafi Manarul Munif da littafin da muka bayyana maka ɗazu mana. Ku je ku ɗauka wannan littafi As-Saiful Qati' lin Niza, wani babban malami ne Bafulatani ya zauna a ƙasar Makka ya rubuta shi. In kuna ga kuna kyamar mutan Saudi Arabia, dan uwanku ne Bafulatani ya rubuta, tunda ku addini da kabilanci kuke yi.
Sannan ga littafin As-Sunan wal Mubtadi'at, Ash-Sheikh Khadir ya rubuta, a cikin Jami'ar Azhar yake. Jami'ar Azhar, waye bai yadda da Masar ba? Ko ƙasar Masar din ma ba a yadda da ita ba ne. To sa'an nan Suyuti a cikin littafin shi Al-La'ali'ul Masnuna fil Ahadith al-Mawdu'a, duk baki ɗaya tarkato waɗannan hadisai, duk ya share su, ya ce matattu ne. Ya sake zuwa takhrijin shi a cikin Jami'u Saghir, duk ya kwashe waɗannan hadisai ya watsar da su. Ku je ku yi karatu mana. Amma dan me za ku rinka yaudarar kanku? Ku kun san ku ba ku karatu ba, mu mun san ku kun san ku ba ku karatu ba, masu sauraron ku sun san ba ku karatu ba. Dan me za ku rinka bata mutane addinin musulunci? Mun fahimci wannan da kyau ko? 1993 muka fito muka bayyana mutane waɗannan abubuwa ba su inganta ba. Muka ce kuma duk mai magana ya zo ya muƙabalance mu, babu wanda ya zo. To dan me za ku rinka karanta mutane maguzanci? Ku je ku yi karatu na ilimi na mustalahil hadis. In kuka yi karatu na duk waɗannan ƙasar suna nan muna aje su. Nan da shekaru 5 in ka je kai karatu sai ka zo kana istighfari, wallahi ka zauna jahili ne yanzu. Tantagaryar jahili muke ganin ka, addinin ka ɗaya da faston angoku, tunda matsotsar ku guda. Yadda ka san fastoci da kiristoci ɗin nan, babu kiristan da yake da yaƙini akan addinin da yake bi na Christianity. Duk wanda ka ɗauko ka ce kana son ya kawo maka the origin of the Bible, ba zai iya kawo maka ba. Yaya aka yi Bible ta iso gare shi? Babu wani addini da yake da isnadi kuma yake kula da isnadi sai addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Duk kiristan da yake bautar Allah yana bautar Allah ne a ƙarƙashin dokar Paul. Paul kuwa tsinanne ne a wurin kiristoci. Je ka karanta tarihin kiristancin mana ka gani. To haka za ku zo kuna bautawa Allah, ku waye gari a wuta saboda me? Ba ku bauta Allah da abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba asirin ku ne ya rufu ba? Da can kun zauna kuna yaudarar mutane, kuna damfarar su. Nan aka samu wasu zindiƙai a da irin waɗannan suka rinka yawo suna yawo da waɗannan hadisai. Sai a je a ɗauko mutum sai zo wai zai maka kissar Tabuka. Duk ƙarya suke gaya muku wallahi. Mutanen birnin Rum gudunmawar dokin ku ne, duk makaryaci ne wallahi, duk ƙarya yake kwata kwata, ba abin da ya faɗa gaskiya a ciki. Yakin Tabuka ko kadangare ba a kashe ba. Duk ƙarya ne da hayaniya. Ta amma gashi nan sai muka tashi magani sai ga an sa an yi shiru, har da ƙaura a ciki, har da ƙaura da sadauki da wane ne, wai sai na alwai a ɗaura mishi ɗamara ta zame, a ɗaura mishi ɗamara ta zame. Sai da wata tsohuwa ta lallaɓo ta ce tana bin shi daddawa bashi, tana bin shi bashin daddawa. Kaji Aliyu ya ci bashin daddawa. Waye ce muku suna cin daddawa? Dole ne dan kai kana cin daddawa Aliyu ya ci daddawa? Wai ya ci bashin daddawa. To ƙarya tsohuwar ta yake nan, wai tana bin shi bashin daddawa. To wai saboda nauyin yadda bashi yake sai jikin shi ya sanyi, sannan aka iya ɗaura mishi ɗamara. Ta yi hila kenan, ta yi yaudara. Tsohuwa ta zama munafuka ko? Aka ɗaura wa Aliyu ɗamara, ya suru doki da gudu ya tafi, doki baya gudu, sai ya ɗauki dokin ya wurga shi gaba, sai ya tsalle ya ƙetare shi. Kai! Wallahi sawfa ta'kuluna nar, ta'kulukum nar, za ku cuta wallahi. Ƙarya ne wallahi. Yakin Tabuka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine yaƙin da ya je yaki na ƙarshe a rayuwar shi. In baka san yaƙin Tabuka, ƙarshen shekara ta 10 manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je shi. Tabuka kuma gari ne wanda yanzu yana cikin ƙasar Italy, a ƙasar Rum, ƙasar Turawa ne yanzu Tabuka. Can daga ƙarshen ƙasar Sham, kana fita ƙasar Sham, present day Syria kenan, ƙasar Syria ta yanzu, to sai ka shiga Tabuka. To yanzu Tabuka ɗin an yanka ta, tana cikin ƙasar Turai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, sai da ya zauna kwana 19 zuwa kwana 20 babu kafirin da ya fito. Manzon Allah ya ce shikenan an cinye ku on watan, an cinye ku yaƙi, shikenan. Aka zo aka raba komai nasu ya zama ganima, babu kafirin da ya sake ya fito. Amma har da ƙaura, mashayin tulun giya, mashayin kaza, duk makaryata ne waɗannan wallahi. Sun ci kuɗin ku kuma sai sun biya ku. Ku ce a rinka karanta muku daga cikin Qur'ani mana, ba ga kisa daga Qur'ani.